Manufa, hikima a musulunci ta ziyarar makabarta abubuwa ne guda biyu. Na farko shine intifa'u za'ir bi zikril maut, shi wanda ya ziyarar ya amfani ta hanyar tuna mutuwa, ya saduda ya maida al'amari zuwa ga Allah, saboda hadisin Aisha da ya kawo da sauransu. Abu na biyu shine me? Shine addu'a'u, yi ma shi wanda ya me, shi wanda yake cikin kabari addu'a. Idan an je makabarta me ake cewa? Assalamu alaikum dara qaumil wa inna insha Allahu bikum yaghfirullahu lana wa lakum. Me ake musu kenan? Addu'a ake yi musu. To wannan abubuwan guda biyu sun nuna ma cewa su ne makabarta. Yanzu misali akwai makabarta Tudun Wada ko? Muƙaddara akwai ta nan Ahmadu Bello Waye inda dandalin Kiristoci yake. Idan Zaidu ya je Tudun Wada ziyara makabarta, zai tuna mutuwa? Zai tuna? Zai tuna mutuwa. In ya je wannan kaburburan zai musu addu'a? Zai musu addu'a. Amma idan Amuru ya je Ahmadu Bello Waye wurin makabartar Kiristoci, zai tuna mutuwa? Zai tuna mutuwa. Zai musu addu'a neman gafara? To akwai bambanci ko ba bambanci? Saboda haka daidaita ziyarar kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ya saba makwaro sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da nassi karara, ba maganan fuqaha'u ba. Nan kawai ne ce shi ba dan malikiya ne ba, shi baya bin fiqihu. Da nassin as-sunna as-sariha as-sahiha, nassi karara ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin mi ziyarar kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi musulmi da wanda ba musulmi ba a daidaita su a cikin komai. Halaysa wal a'ma wal basir wal zulumat wal ahya'u wal amwat. Malaman tafsiri suka ce al'a'ama shine kafuri, shine makaho. Albasir mai gani shine mi? Shine musulmi. Al ahya'u sune mi? Musulmai. Al amwatu sune mi? Kafurai, arna. Ko da gwamna ne ko shugaban ƙasa, Allah ya ce mai amwatu. Allah ya ce to waɗannan ba su taɓa daidaito ba, za su taɓa haɗuwa ba. To wannan ana magana akan ordinary musulmi. Ordinary ma'ana ya za ce da Hausa? Game garin musulmi. Game garin ma'ana wanda a cikin musulmi ma ana ganin shi baya cikin waɗansu masu ta falala ko matsayi ko daraja. Ina ga liman masallacin GT? Eh? Ina ga liman masallacin Farfaru ko masallacin Shehu ko na Bello? To ina ga shi mujaddadin baki ɗaya, ta gama da hullahu bi rahmatihi. Saboda haka malamai sun kawo turuk na ithbatul wilaya, hanyoyin da ake tabbatar cewa wane waliyin Allah ne, wane waliyin Allah ne. Cikin su akwai ash-shuhura wal istifada. Ash-shuhura wal istifada, idan mutum ya zama bawan Allah, mutumin kirki, mujaddadi, malami mai ƙoƙari, yawa addini hidima, abun ya ɗaiɗaitu, duk aka ɗauka mutumin kirki ne, to wani yana cin alamomin da ke cewa shi menene? Waliyin Allah ne. Alama ce ta cewa shi waliyin Allah ne a koyarwa ta sunna. Ba hatami ne ba, ba stam ne za a buga cewa waliyin Allah ba ne za a buga masa habbai. A alama ce ta me? Cewa shi waliyin Allah ne, mutumin kirki ne. To kuskure ne ba ko ɗan ƙarami ba ka kwatanta limamin masallacin Farfaru da Jacob. Da wa? Da Jacob. Balantana ka kwatanta Shehu Mujaddadi da wa?
Da wani ƙaton arne. Kaburat kalmatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Wannan rashin ladabi ne, rashin fahimtar addini ne, kuma son zuciya ne. Ka ɗauki bawan Allah babba wanda yau addini hidima shekara 200 ana cin gajiya, miliyoyin mutane suna cin gajiyarsa, ka kwatanta shi da wani arne. Wannan kuskure ne, kuma rashin fahimtar addini ne, sannan rashin ladabi ne a cikin rayuwa, ba daidai ne ba. Imamu Shankiti, babban malamin tafsirin nan, kafin da Imamu Ibn da Ibn Atiya, Atiya bin Salim, suka ce akwai bambanci tsakanin kabari na game garin musulmi da kaburbura guda uku. Wannan kaburburan guda biyu shine assignment ɗin da zan ba da, da wannan magana tana na Aisha a zo mana da su sati mai zuwa, shi yasa ban fassara ta ba. Suka ce su wannan kaburburan guda uku suna da wani matsayi da falala wanda sauran kaburbura ba su da me, ba su da su. Na farko dai shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Suka ce irtibatuha bil masjidin nabawi, kasancewa kabarin yana tare da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ba shi wata miza, wata ɗaukaka wadda sauran kabura ba su da su. Na biyu suka ce izamu haqqu man fiha alal muslimina, girman haƙƙin wanda yake ciki akan musulmi. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman shi akan musulmi ya nuna mi cewa kabarin shi yafi mi, yafi sauran kaburbura. Abu na uku, izamul fadlu min al izam alfadlu min Allah ala man sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, girman falala da daraja da ɗaukaka ta wanda ya je ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama. Hadisai guda biyu sun zo. Hadisi na farko manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatun sayyahina fil ard yuballighuna an ummati assalam. Allah maɗaukakin sarki ya tanadi waɗansu mala'iku as-sayyahin, masu yin siyaha, wanda suke wato yawo suna kai komo suna kara kaina a faɗin duniya baki da me aikin su? Da zaran Alhaji Umar ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai su ɗauki sai su kai manzon Allah. Su aikin su shine kawai su isar da saƙon salatin da aka manzon Allah zuwa gare shi. To me amfanin a isar masa alhali yana cikin kabari? Hadisi na biyu sai ce Allah yana maido mai rayuwarsa ya maida wannan sallama ɗin. Shi yasa yana rashin kurakuran da ake ƙasar Hausa, idan zaka je hajji ko umra sai cewa ne a gaida mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda ya gaya ma haka wanda zai iya fahimtar ka ne, sai ka ce insha Allah, amma dai ka yawaita mai salati, mala'iku za su isar da saƙo wurinsa wanda ya fi nawa. Ina fatan an gane. In wani kakanka ne ko ka gaya mai wannan, ai sai me, sai ɗebe ma albarka. Saka sai ka san waye ma magana, sai ka san irin amsa da mi da za ka ba shi. Wani kawai to za ka ce mai, shi kenan an wuce nan. To saboda haka har kaburbura suna da mi, suna da matsayi da daraja saɓanin waɗansu. A daidai nan ya